الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المعبر، ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana mai albarka, yau Laraba ta bawa ranar samu. To Allah ya saman mana alhairi, Allah ya sa mu samu alhairi bi qudratihi wa izzatihi wa fadlihi. A irin wannan ranar Laraba ta bawa ranar samu, yau muna 1 ga watan Rajab, watan Allah, watan sallah, watan ganawa da Allah, watan ganin Allah ga manzan Allah. 1 ga watan Rajab a wannan shekara ta 1446, wacce ta daidai da 1 ga watan Junairu, watan Januwari, a wannan shekara ta miladiya, shekara ta 2025, 2025. Wannan shekara ita ma mai ramzi da alhairai. To da wannan alhairan da wannan alhairan Allah ya tattaro mana su. Za mu ci gaba da duba wannan littafi na risala, littafin da yake magana akan ibada. Muna cikin babin nan dai na abin da harasa suke firici da shi, wanda yake wajibi harasa su firici da shi na musulmi ya zama mumini, abin da kuma zukata suke kuduri da shi na daga wajibin al'amuran addinai, yin imani da Allah a zuci da yin firici da harshe. To za mu tashi ainihin shafi na 17, yake cewa:
وأن الله سبحانه وتعالى قد
Haƙiƙa Allah tsarkakakken sarki maɗaukaki, ƙada khalaqal jannata, ya halicci aljanna,
وأعدها دار خلود.
Ya tanade ta zaman gidan dawwama ne, ba ranar fita an shiga aljanna. Allah ya sa mu cikin ta.
لأوليائه.
Ga waliyansa, mabiyansa, masoyansa.
وأكرمهم فيها بالنظر إلى وجهه الكريم.
Kuma zai girmama su a cikin wannan aljanna zuwa ganin Allah a zahiri. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nawira. Eh, za su ga Allah, za mu ga Allah insha Allah.
وهي التي أهبط منها آدم.
Ita ce wannan aljanna wadda Allah ya saukar da Annabi Adamu daga cikinta, annabinsa ne shi Annabi Adamu.
وخليفته.
Kuma halifar Allah ne a bayan ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ita ce wannan aljannar da Annabi Adamu da yake ciki, shi da Nana Hawwa'u.
إلى أرضه.
Allah ya saukar da Annabi Adamu zuwa ƙasarsa.
بما سبق في سابق علمه.
Amma fa wannan ya riga ya gabata, dama zai sauko din ne, ba wai daga baya Allah ya kirkira haka ba. Dama tun azal za a yi hakan, an gama komai, babu sabon abu a gurin Allah. A gurin halitta ne abin yake zama sabo saboda bayyanar da shi da Allah yake. Shi yasa yake bai ma sabaka kakkace ayi fasatar da Allah yayi da bai ne fitar da shi ba, amma a'a, kai ne a rayuwar kake da irin wannan. Wani to da dai na yi niyyar kaza, amma tunda kai min kaza a fasa. To shi Allah ko kaga an yi kaza din an fasa kaza, dama an shirya kaza din, har fasawar an shirya ta, sai a kawo hikima. Da ba sako da shi ba da kai a zo da kai. Na'am.
وخلق النار.
Allah ya halicci ta.
فأعدها دار خلود.
Ya tanade ta, ita ma gidan dawwama ce.
لمن كفر به.
Ga wanda ya kafirce wa Allah.
وألحد في آياته.
Yayi musu, ya kakkauce wa ayoyin Allah.
وكتبه.
Ya ƙaryata littattafan Allah.
ورسله.
Ya ƙaryata ma'aikan Allah.
وجعلهم محجوبين عن رؤيته.
Su ga kafirai Allah ya sanya su majubai ne, ba za su ga Allah ba kamar yadda mu'mine suka ga Allah.
وأن الله تبارك وتعالى يجيء يوم القيامة.
Hakika Allah mai albarka da ɗaukaka zai zo a ranar kiyama. Waje a rabu wal malaku saffan saffan. Ubangijinka zai zo da mala'iku sau sau, ga ma kalmar nan ya kawo ta.
نعم، والملك صفا صفا.
Da mala'iku sahu sahu.
لعرض الأمم.
Dan bujiro wa al'umma.
وحسابها.
Wato da dan bujiro da al'umma da kuma lissafa ayyukanta.
وعقوبتها.
Da kuma yi mata azaba. Da kuma al'ummar da za a baiwa lada.
وثوابها. وتوضع الموازين.
A filin kiyama za a ɗora sikelai. Wani zawal mawazin da kisa da yawmin kiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Za a ɗora ainihin ma'aunai.
لوزن أعمال العباد.
Dan gwada nauyin ayyukan bayi.
فمن ثقلت موازينه.
Wanda ma'aunansa na aiki suka yi nauyi.
فأولئك هم المفلحون.
Waɗannan su ne masu rabauta.
ويؤتون صحائفهم بأعمالهم.
Za a ba su takaddun ayyukansu a hannun dama.
فمن أوتي كتابه بيمينه.
Wanda da aka ba shi littafin sakamakonsa na kiyama a hannun dama, Allah ya sa mu ne.
آمين. فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
To da sannu za a yi musu lissafin ayyukansu lissafi mai sauƙi.
ومن أوتي كتابه وراء ظهره.
Wanda aka ba shi littafinsa a bayan bayansa, bayan an huda ƙirjinsa an masa kukumi, aka ba shi ta baya.
فأولئك يصلون سعيرا.
Waɗannan su ne waɗanda za su shiga cikin wuta mai ruruwa.
وأن الصراط حق.
Haƙiƙa siraɗi ma gaskiya ne, ka yadda za a ajiye shi daga filin hisabi zuwa aljanna. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. Kowa sai ya fita kan siraɗi. Siraɗin gaskiya ne.
يجوزه العباد.
Bayin Allah sai sun hau ta kansa ko za a shiga aljanna, ko wasu ko sai sun je tsakiya sai ya kare yi musu. An ce ya fi gashi siranta, ya fi kaifi kaifi, to ina faɗin yake? Amma ga wanda aka yi masa haka, wanda yake mumini kuwa ya fi faɗin ƙasar Kano ma a gurinsa, sai ya fita inda yake so a nutse.
بقدر أعمالهم.
Gwargwadon ayyukansu za su hau siraɗi.
فناجون متفاوتون.
Zai zama wasu suna fintinka, wani kafin ka ce mai wannan ya tsallake ya shiga aljanna fiyo, wani kuma a hankali, wani tafiya dan muri, wani ma da jan ciki zai je, wani ma kamar da hadisin Annabi ya nuna, wani da jan ciki an sa a kalalib kalalib a rautakai siya ginan su fincikinan, wasu duk a dinga watsa su cikin wuta kawai, wani kuma an yayyagar an masa kata kata ya tsallake da kyar. Aje dai Allah ya kiyaye gaba. Eh, alquran Allah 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 to ya masa kace kace ya yi jiyar, ya yi jiyar a can, ya yi jiyar a can ga maka shi ne kaji abin da ya ce wana juna masu akwai masu tsira, mutafawituna, masu fice, masu fintinkau.
في سرعة النجاة.
A cikin saurin tsira a kan shi siraɗi ɗin. Min nari jahannama, dama akan wutar jahannama ka ɗora shi. Duk wanda ya faɗa abu ya lalace, duk wanda ya faɗa ba labari.
وقوم.
Akwai mutanen da in sun zo kan siraɗi,
أوبقتهم فيها أعمالهم.
Ayyukansa ne zai zo ya dabaibaye su, su ta rigima a kai, ya ci kwikwiye su, ya ɗaure su, sake ni su ta rigima, yana ɗaukan mai aiki zai damfara shi da ƙasa, sai ya je ba shi wuta. Shine ayyukan za su faɗar da su cikin wuta.
والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kuma a cikin wannan abin da ake sawa, dole ka yadda ka yi imani akwai tafkin manzan Allah, alkausaran nan, ina haɗe na kalkausar, sai ka yadda akwai shi a filin kiyama. Tafki ne tafkeki, gefen sa sayyidina Abubakar ne ya ɗaya gefe, ɗaya ɓangaren sayyidina Umar ne, ɗaya ɓangaren sayyidina Usman ne, ɗaya ɓangaren sayyidina Ali ne.
Duk wanda mutum yake ƙi daga cikin yaje ba za su bari ya shiga ba, ba za su ba shi isha ba, sai ka haɗa duka. Eh, tafkin Alkausara kenan, sai ka imani akwai shi.
Tariduhu ummatuhu.
Al'umman manzon Allah za su gangara su sha.
La yazma'u man shariba.
Duk wanda ya kwankwaɗi wannan tafki, la ya zama uba zai sake kishirwa ba, ya ƙoshi. Allah ya bamu wannan tafki.
Wa yuzadu anhu man baddala.
Ana kore duk waɗanda suka canja addini, shine wai zuwa ana fatattakar, ana korar man baddala, wanda ya canja addini, anhu daga shiga gurin tafkin, ba zai sha ba.
Wa ghayyara.
Wanda ya canza addini.
Wa anna al-imana qawlun bil lisani.
Imani me? Imani da harshe zaka faɗa, sai an ji la ilaha illallah ka Muhammadu Rasulullahi.
Wa ikhlasun bil qalbi.
Zuciya sai ta kudure, kar ka zama munafiki, baki yana mu'amala, zuciya tana mu'amala.
Wa amalun bil jawarih.
Kuma sai gaba an ga ta yi aiki. Abu uku na suke haɗa imani: a ji da baki la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, zuciya kuma ta kudure, kuma a ga gaba tana yi. Mutum ba zai ci shi ba zai sallah ba, ba zai kaza ba, a ce a tashi a sallah, a imani ya zuci, a har da aiki, tashi kai alwala. A ka tsaya cikin jama'a kana sallah, an san da wuyan buri ko?
Yazidu bi ziyadati al-a'mali.
Shi imani yana karuwa da daga ƙarin ayyukan alhairi. Shi duk lokacin da ka aikin alhairi, zaka ji imanin ka yana karuwa. Misali, yanzu mutum da daddare tashi yana fulfuli, ya zikiri, ya karatun Qur'ani, ya hailala da yawa, da safe sai ji shi garau, sai ji shi wani wali wali haka. Ka duba da azumi mana, karuwa ya ne, kowa gyara ya sani, kowa ya bata ya sani, ka gane ko? Yawa, mutum yana azumin nafila, kuma ya wuni yana karatun Qur'ani, yana zikiri, yana salatin Annabi, ya yi hailala da yawa, sai ji shi wani dan waliyi waliyi. Amma da za a ce tun safe bai azahar ba, bai asuba ba, bai azahar ba, bai la'asar ba, bai magariba ba, har isha, cunkus ɗakin tsimma zai ji shi cunkus ɗin, kaga yayi baya baya. To imanin ne yake irin wannan, kamar dai network ne shi, kamar network yake, akwai yanda za ga ya zo sai ka ji komai sun yi daidai, sai kuma ka ji lokaci babu. To yana ƙaruwa, yana raguwa.
Wa yanqusu bi naqsiha.
Yana tawaya da tawayar ayyukan alhairi.
Fa yakunu fiha an-naqsu.
To sai ya zama a cikin imanin akwai tawaya.
Wa biha ziyadatu.
Wato a cikin kin aiki ne na alhairi na kasu, wa bi ziyada, da aikin alhairi ƙarin imani yake.
Wala yakmulu qawlu al-iman illa bil amali.
Faɗin imani da harshe kai ta rantsuwa baya cika sai an yi aiki. Munafukai duk sun yi rantsuwa suna da imani.
Wala qawlun wa amalun illa bi niyyatin.
Kuma ko da ƙauli ɗin na baki da aikin kuma dole sai in zuciya ta yarda, sai zuciyar ta yarda.
Na'am. Wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnati.
Kai in gaya ma, ko da ƙaulin, ko da aikin, ko da niyyar, sai ya dace da sunnar Annabi kuma aka karɓa. Nan ne gurin sanin na ƙarshe. Dan ka faɗa a baki, dan ka yi aiki, dan ka ƙudure, kuma ya zamana ba akan sunnar Annabi kai ba, wannan aikin banza ne.
Wa annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin min ahli al-qiblati.
Mu dai a abin da muka karanta a aqidan mu, a fahimtar mu, a cikin sunnar Manzon Allah, la yakfuru ahadun bi zambin, zunubi baya kafirta mutum. Kada mutum dan yana aikin zunubi kawai yana mutuwa a ce ai dan wuta ne. A duba yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba ruwanka. Daman dai haka malaman mu suka dora mu.
Na'am. Min ahli al-qiblati.
Daga duk waɗanda suke kallon gabas suna sallah, man salla salatana eh wa akalla zabiyatana wa saqabala qiblatana wa zalikal muslimu allazi lahu zimmatul lahi.
Wa anna shuhada'a ahya'un 'inda rabbihim.
Su shahidai na fagen daga da suka je gurin yaƙi suka raka manzan Allah, ko a fagen yaƙi ko da bayan wafatin manzan Allah, rayayyu ne.
Yurzaquna.
Suna nan ga ubangijinsu, ana azurta su.
Na'am. Wa arwah ahli sa'adati.
Kuma rayukan 'yan aljanna Tana nan, da an sake ta zaka iya haɗuwa da mai ruhin in aka zo ga shi.
baqiyatun.
Suna nan.
ناعمة.
A bar ni'imantarwa ce, ba bacci ba fa, ba na'ima ba, na'ima mai bacci ba. In ka duba allikafa ce, luga ce za ta yi aiki a wurin. A bar ni'imantarwa ce.
إلى يوم يبعثون.
Har zuwa ranar da za a taso su.
وأرواح أهل الشقاوة.
Rayukan ‘yan wuta matsiyatan lahira a bar yi wa azaba ce.
معذبة. إلى يوم الدين.
Har zuwa ranar sakamako.
وأن المؤمنين يفتنون في قبورهم.
Su muminai ana tambayar su a cikin kabarrukansu, a kawo musu manzan Allah a tambaye su.
ويسألون. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت.
Allah yana tabbatar da masu imani da faɗi matabbaci, su ce sun san annabi, dan shi za a kawo cikin kabarin. Sun man rabbuka wa man dinuka wa ma dinuka wa man nabiyuka, duka an annabi ya zo shikenan, da ka ci a annabi duk ka ci sauran.
في الحياة الدنيا.
Tun a nan rayuwar duniya ake sabawa da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi.
وفي الآخرة.
Haka a lahira Allah zai tabbatar da masu imani da faɗi matabbaci.
وأن على العباد حفظة.
Bayan Allah kowa an sa masa mala'ika, kiraman katibina ya lamuna ma tafa'aluna, malami min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Lalle akwai hafaza, mala'iku da suke bin mutum duk inda za shi, inda ya balaga da jotarsa, suna ta jotan nan abin da ka faɗa, da abin da ka faɗa, da abin da ka aikata.
يكتبون أعمالهم.
Suna rubuta ayyukan bayi.
ولا يسقط شيء من ذلك عن علم ربهم.
Wannan fa shaida ce Allah ya sa, amma ko da ba su Allah yana sani, kuma ba abin da ya manta. Ba abin da ya sare daga ilimin Allah ubangijinsu.
وأن ملك الموت يقبض الأرواح بإذن ربه.
Shi mala'ikan mutuwa, qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, mala'ikan mutuwa yana karɓar rayuka ne amma bi izini rabbihi, sai da izinin Allah.
وأن خير القرون.
To nan za a tashi ko? Saboda na ga lokacin ya tafi, da karatun kuma yana daɗi, amma dai lokacin a to ai an ma kusan gama babu.
نعم.
Kai mu je a wuta.
وأن
Ta wuta sallau. Na'am.
وأن خير القرون القرن الذي رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hakika. Ko ka ne? Wa anna khairal quruni zamanu rasulillahi khairu zamani wa daibata khairul khalqi khairu makani. Fiyayyan zamanin naka alqarnul ladhi ra'aw rasulullahi, zamanin da aka ga annabi fi kai da hayati, wannan zamanin ba za a sake maimaita irinsa ba.
رأوا
Shekara 100 nan da annabi ya bayyana, sahabbai suka gan shi iri da muzu. Duk wanda ya ga annabi ya imani, to ba zai kamo shi ba in dai baya kazo, aikinsa ya fi naka. Kuma ko da akwai kaskantaccen kaskantacce a cikin sahabban annabi, in dai ya ga annabin ya yi imani kuma ya mutu akan haka, shi wannan to ya fi ka. Shine fiyayyen zamani.
وآمنوا به.
Kuma suka yi imani da shi.
ثم الذين يلونهم.
Sannan sai shekaru 100 da ta biyo bayan ta ganin annabin, tabi'ai kenan.
ثم الذين يلونهم.
Sannan sai waɗanda suka zo baya kuma shekaru 300 nan su ne mafi ƙololuwa. Ko da yake akwai hadisai na Tirmidhi da Abu Dawud da cewa a ƙarshen zamani, saboda tsananin rikicin addini, wanda ya imani da sunnar annabi to ladansa kaman adadin mutum 50 ne. Na'am.
وأفضل الصحابة
Mafi ƙololuwar sahabbai guda hudun nan, alkhulafa'ur rashiduna, su ne ƙololuwa, sai ka yarda da haka.
الخلفاء الراشدون. نعم، الراشدون.
Shiryayyun nan masu shiryawa.
نعم، أبو بكر.
Almahdiyuna masu shiryawa, ka tsallake a nan.
نعم.
Ba ka almahdiyuna ba.
نعم.
Shiryayyu masu shiryatarwa.
نعم، أبو بكر.
Samun sayyidina Abubakar al-Ali Imam wa sayyidi Abu Hamza al-Faruq wa Usman zun-Nurayn wallazi sayyidi Abu Hasanin. Yau ya sallame ka baiti ɗaya. Sayyidina Abubakarin.
ثم عمر.
Sannan sayyidina Umaru.
ثم عثمان.
Sannan sayyidina Usmanu.
ثم علي رضي الله عنهم أجمعين.
Sannan sayyidina Aliyu. Allah ya kare yadda gare su gaba ɗayan su.
وأن لا يذكر أحد من صحابة الرسول إلا بأحسن ذكر.
Kada a kuskura a ambaci wani sahabi daga cikin sahabban annabi sai dai ka ce ya kyauta.
Kawai.
Kaka kuskura kwakulo mana gurin laifinsa, ba masu babanka ma tana da laifin, gaya mana na babanka ko na babanka.
Ko ka je ka tambayi inda ya rayuwa, ko ya kama kajin mutane da toro, ko ya zaci hatsin mutane, ba za a rasa laifin babanka ba. Gaya mana na babanka ko na uwarka, amma banda na sahabin annabi. Na fata an gane karatu. Yawa, shine wa Allah kaji fa, wa Allah yuwakara, kar a kuskura a ambaci ahadun wani ɗaya min sahabatin rasul, daga sahabban annabi, illa bi hasani zikirin, sai dai ka ce ya kyauta.
Wal imsaku amma shajara bainahum.
Ai ba za a rasa kunji kunji ba, rayuwa wa kai. Ai in dai rayuwar dan adam ce a rayu a ce ba a rasa kunji kunji, a'a. To ko a cikin gidanku tsakanin babarka da babanka akwai lokacin da suke kunji kunji, gaya mana wannan kunji kunjin, amma ba na sabon annabi ba. In dai za a rayu ai za a bata wani, to ba ruwanka, ba ruwanka, ba ruwanka. Asirin gwamnati ma a rufe yake, akwai abin da ba a ji. Wannan tana gwamnatin gaban manzo Allah. Wal imsaku amma shajara bainahum, kane baki kai tsit, linzamin doki ya fi ƙarfin bakin kaza daga abin da ya gudana tsakaninsu.
Wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij.
Su sahabban annabi su ne haƙƙun nasi, sun fi kowa cancanta an yulta masa lahum a sanul makhariji, a nemo musu kyakkyawar mafita, uzuri a nemo musu. Muna jin yanda ake ta'assubanci da kabilanci na mutane, na jikinsu ko na garinsu ko ɗan uwansu, ya laifi a cacuwa sai an fidda shi. Wani ya sata, wani ya kisa, wani ya waye. Duk mijaratun waɗanda suke cikin firsin a yanzu wasu ba su da gata ne ko loluwa, amma in dai gatan ya kai gata sai an nema masa mafita da walawala. Wani lokaci kotun ma za a je a cinna wuta, takardun a ƙone, a ce to shi kenan ba ma nan, kawai fita. Ko kawai gwamnan gari ce zai je fursun ya kai ziyara, sai a lallan sabo a ƙarƙashin ƙasa wanda ake so a fita zaje, kai ma fita, kai ma duk yanda aka yi ya fita. To kai ba za ka nema zaɓen annabi mafita ba? Su ba mutane ba ne? Ba masu mai ba ne? Za su iya laifin. Ai akwai wanda aka yi wa haddi, eh, wani ya yi ƙazafi, wani ya yi, to ba ruwanka, dan aljanna ne. Kaji su ne mafi cancantan mutane. Wa annahum haqqun nas an yulta masalahum ahsanul makharij, su ne mafi cancantan mutane a nemo musu mafita, a nemo hujja, ma'ana ko raunanan ya ce to sun fita, dan aljanna ne, ba ruwanka.
Wa yuzanna bihim ahsanul madhahibi.
Kuma ai musu wayu zanna dai ko Wayu zanna bihim ahsanul mazahibi, ai musu kyakkyawan zaton mafi kyawun hanya.
Na'am.
Ka zo kana zagin sai na buka ya ka kaza kaza kaza, za a hallaka ka. Duk mun ga irin wannan a Najeriya, yan shekarun da ba su kai 50 ba, an zo buya giyu, mutum ya ɗauko matsala da mummunan shiga, mutum ya ta wahala, ya ta wahala, da ƙarshe Allah ya kawo su kuma waɗanda su ragargaji mutum a fili, su daki mutum kuma sun daki banza, su daki mutum sun daki banza. Sai ba an yi haka ba. To Allah ya saka shi annan mu da alhairi. Eh, da ana wani goyon huɗu biyar zan da aka na hu kana tsammanin kan mutum yana da ba ya za a haɗu. Akwai ranar Badar ashe. Eh, Allah ke
Wa ta'atu li a'immatil muslimina.
Kuma biyayya wajibi ne ga shugabannin musulmai.
Min wulati umurihim.
Daga jagororin al'amari. Ba yadda za a ce kowa jagora ne, dole sai kuna da jagora. Ashe ba sarki sai Allah, akwai sarki. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Allah ya ce yana ba da mulki, ba ka ce ba wani sarki sai saki. Duk wannan rashin kunyar da an ji an buge bakin tsanya. Shiru kake ji, malam ya ci shiruwa. Na'am.
Wa ulama'ihim.
Da malaman su, karkara masu zakin malamai. Ai ba na Allah, a'a, kai ne ba na Allah ba, shi zaka iya ganin ba na Allah. Da ka kama Allah da ka gane akwai na Allah. In kana ganin ba kuɗi a gari, baka da shi ne. In kana ganin ba masu kuɗi a gari, baka da kuɗin ne. In kai kuɗin zaka gane masu kuɗin, sai ka gane wanda ya fi ka.
Wattiba'u salafi salih.
Da bibiyar magabata na gari. Eh, wa naju sabili wadihun liman ihtada Wa qad khaba man yabghi wujaji wa dalba ala salafil a'lami ridwanu rabbihim faqad darasu nahjal amin wa hallabu, ji Shehu Ibrahim. Ala salafil a'lami, salaf ba salaf salaf waɗanda ba, salaf magabata na gari su ne salaf, ba salafiya ba, suna ne kawai.
واقتفاء آثارهم.
Da bibiyar gwadaban da suka gama lafiya, duk yanda aka ka lura da hanyar da aka je lafiya. Karatunmu na jiya kenan na fiqh. Ka lura wata hanya ce aka je aka bi lafiya. Ai direbobi ƙwararri idan suna cikin tafiya ma sai ga ba motocin da suke fitowa, tsaya suke.
Kwarai kuwa. Haka suke ganewa.
Mun je Sokoto, an ce a yi sammako, to ya ce a wallahi ba zai sammako ba. Ya ce wani lokaci da wanda suka yi sammakon ake karyawa. Ya ce sai hamdi ya yi da ana ta magana da azaba za a taho. Sai da aka tashi ana hotel da muka je raka Sarki Sanusi, direban ya ce wallahi ba zai hawa hanya da ba, sai ya san inda aka je aka dawo. Ai ko a ba da hannu irin namu na nan Kano a junction, ka gane ko, an tare da waɗannan wasu ana so a tsaye da su, kar kai saurin kai ne na bari sai wani ya wuce. Wani ba zai haƙura ba, jira yake danja ko da bata ba ta ba sai to a guje zai ce zai wuce. Don baka san gari ba, saurari daka. Ka gane ko? Yauwa, ka bi tafarkin magabata ka zauna lafiya.
والاستغفار لهم.
In ka ji an ce sun yi laifi, ka ce Allah ya gafarta musu, kai ma kana da naka.
وترك المراء.
Da barin debate, jayayya, wal jidali, da jayayya, musu da jayayya, abinda aka buɗe kasuwa a kenan. Addini, a addini ka bar wannan, ka shagalta da neman aiki, aikin ibada.
وترك كل ما أحدثه المحدثون.
Da barin duk abin da 'yan baya baya suka kirkira kura na son zuciyarsu.
وصلى الله على سيدنا محمد
Allah ya ta salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu, annabin nan nasa, alayensa da matayensa, duka muna ƙaunarsu, da zuri'o'in annabi duk, Sayyida Fadima da sauran 'yan uwanta, sayyidina Abdallah, Sayyidi Qasim, Sayyida Ruqayya, Sayyida Ummu Kulsum, Sayyida Zainab, duka zuriyati.
نبيه وعلى آله وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا.
Da aminci tabbatacce mai yawa. Alhamdulillah. Allahumma na'am. Barin musu da jayayya yi a addini ba alhairi suke fitarwa ba. Yan dagar debate ɗin nan, wai waye sallama wani har yanzu? Inda wanda ya sallama wani ce na battawa ra'ayin na dawo, a gaya mana. Ai babu, kawai sai dai ta wasa ilimi. To kuma an fa son irin wannan. Bayan ga damar zikiri ka ƙi, ga damar salatin annabi ka ƙi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.
Alhamdulillah.